Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata a kan abin da ake nema. Za mu yi bayani ne kan infection, yadda za ki magance infection da kanki. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure mace da namiji. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau ma mun zo da wani ingantacce yadda za ki magance infection da kanki ba sai kin je kin biya kuɗi ba, kin kashe kuɗi ba. Waɗannan itatuwan amfani da su yana warkar da zubar ruwan infection da ma kashe infection ɗin baki ɗaya. Infection cuta ne wanda ke saurin ɗauka da kuma saurin rabuwa da shi. In mutum ya san itatuwan da suke da properties da za su kashe infection kuma ya cire ƙiwuya ya rungume su, in kika yi haka infection sai dai ki ji labarinsa a maƙota. Sai kin kashe infection, sai kin kashe infection za ki rabu da buɗewa. Sai kin kashe infection mijinki zai samu abin da ya kamata a ce yana samu daga gare ki. Duk abin da na faɗa ana samu a kasuwa, ki nema ki fita jirgin sanin abubuwan da za ki biya ma kanki. Na ɗaya shine shan yogurt. Shan yogurt wanda bai da babu suga a cikinsa, mai ɗauke da lactic acid ingredient ɗinsa. Shi ki sha in za ki kwanta, ki ɗiba ki sanya a cikin al'aurarki, ki kwana da shi, yana kashe infection ta ciki da waje da tsayar da zubar ruwa. Na biyu shine hulba. Hulba yana matuƙar kashe infection da hana zubar ruwa. Shan sa a ruwan zafi da zuma ko ɗiban garin a haɗe da ruwa ko yogurt yana matuƙar kashe infection. Haka a jiƙa da ruwa na minti 30 ko a dafa a rinƙa tsarki da ko zama da shi sau biyu a rana yana kashe infection na gaske. Na uku, tafarnuwa, shugaba kuma ɗaya daga cikin manyan manyan maganin infection. In kina kayan infection kuma baki amfani da tafarnuwa, za ki ci wuyan gaske. Ki ringa haɗiye tafarnuwa ko da ƙwaya ɗaya ne idan kin tashi da safe, ko ki ringa haɗe tare da yogurt ɗin, ko ki dinga haɗe shi tare da yogurt ɗin yadda muka yi bayani da farko. Idan wurin ya ishe ki da ƙaiƙayi da dashewa, ki ɗan daka ki mixing da coconut oil ko zaitun ki shafa. Idan abun da kike ji ya ƙi dakata, za ki iya shan man tafarnuwa da shafa shi a ƙasan ki domin kashe infection. Ki ringa yin zallan miyansa da ɗan tarugu kina ci a abinci in za ki iya amfani da ɗanyen. Na huɗu, apple cider vinegar, wato ruwan kal, yana kashe infection da tightening gaban mace. A dafa ruwa a sirka a zuba kamar cokali 2 babba a zauna a ciki na minti 10 ko a rinka kama ruwa sau biyu ko uku a rana, sannan a rinka shan sa a ruwan zafi ko Lipton. Na biyar, ganyen raihan wato basil yana tsayar da zuban ruwa da ma kashe infection. Idan babu ɗanyensa sai garin a kwaɓa da zuma da madara, da zuma ko madara ana shan babban cokali sau biyu a rana, infection zai tafi. Bari in ƙara maimaitawa. Ganyen raihan wato basil yana tsayar da zubar ruwa da ma kashe infection. Idan babu ɗanyen sai garin a kwaɓa da zuma ko madara ana sha babban cokali sau biyu a rana, infection zai tafi. Na shidda, ganyen gwaiba maganin infection ne, ki dafa shi ki sha sau uku a rana zai tsayar da zubar ruwa ya kuma kashe infection. Na bakwai, ganyen rumman yana warkar da infection da tsayar da zubar ruwa mai wari da ƙarni. In an samu fruit ɗin a sha, in ba a samu ba a nemi ganyen a sha da ruwa ko madara kullum da safe kafin breakfast. Na takwas, cin ayaba biyu kullum da safe zai taimaka wajen tsayar da ruwan infection. Za ki iya niƙa shi tare da zuma cokali 2 ki sha, zai iya yi maki, zai iya har maganin mata. Na tara, neem wato dalbejiya, maganin infection ne na haƙiƙa. Ki yi garinsa ki sha teaspoon safe da yamma a cikin madara, ko kuma ki dake ɗanyensa ki dafa da ruwan na minti 10, in ya huce ki ringa kama ruwa da shi safe da yamma har sai kin daina jin ƙaiƙayi kuma zubar ruwan ya tsaya. Haka nan in akwai ƙuraje sosai, ki jajjaga ki zuba coconut oil ko zaitun, in babu ki ɗebi zallansa ki shafa a dukkanin wurin da ƙuraje suka feso na minti 30, sai ki wanke. Ki sayo oil ɗin ki ringa shafawa a gabanki in da kike jin ciwo da ƙaiƙayi. Haka nan zai iya shan teaspoon ɗin. Haka nan zai iya shan teaspoon na man safe da yamma. Haka nan za ki iya shan teaspoon ɗin na safe da yamma. Na 10, turmeric wato karkum, yana kashe infection. Ki ringa cin sa a abinci ko kuma ki samu madara ki ɗan dafa kaɗan a zuba a teaspoon nashi ki sha rabin kofi safe da yamma, zai mutu, zai hana wannan zubar ruwan mai wari. Na 11, asuwakin mata. Asuwakin zaƙi yana kashe infection da tsayar da discharge. Ki dafa shi har sai ruwan ya canza kala, ki sha rabin kofi safe da yamma, ko ki ringa shan teaspoon na garin safe da yamma da madara. Na 12, man kwakwa. Man kwakwa mai kyau, pure one, yana kashe infection da hana duk wani matsala a ƙasanki. Ki ringa samun auduga kina goge wurin da shi safe da yamma, kuma ki dinga ki ɗan sa a ciki, zai lashe infection ya rage zubar ruwa. Na 13, malmo. Maganin infection ne, yana wanko duk wani ruwan da infection ke fitarwa a jiki. Yana kuma gyara vagina mace. Ko dafa, ki dafa shi ki sha, kuma ki ringa sha, kuma ki ringa kama ruwa ko zama a ciki. Na 14, green tea yana kashe infection na haƙiƙa da cututtuka masu yawa. Ki sayo green tea ki ringa shan sa ko da zafi ko da sanyi, duk ba damuwa. Ko da kada ki sa zuma sai zuma, kada ki sa siga sai zuma. Na 15, tagargaɗe maganin infection ne na haƙiƙa, yana kashe infection, tsayar da zubar ruwa, duk wani matsalar da suka shafi ƙasanki. Ki tafasa kina shan su safe da yamma har ciwon ya tafi. Na 16, aloe vera maganin infection ne sosai domin kashe infection da tsayar da discharge. A cire abun cikin, a ɗan jajjaga, a zuba ruwa, ana shan kofi ɗaya da safe da yamma, kuma a ringa inserting gel ɗin a cikin al'aura, zai kashe ƙuraje, hana ƙaiƙayin dashewa da buɗewa. Na 17, babunaj da hulba suna kashe infection. A dafa kaɗan a zuba zuma a sha a kashe infection. Na 18, bagaruwan mata yana kashe infection. A dafa shi tare da tafarnuwa da kanamfari a zauna ciki ko a zama ko a kama ruwa, zai kashe shi ya gyara ƙamshin wurin. Na 19, alum yana kashe infection. A dafa ɗan ɓangale ana kama ruwa da shi, yana rage buɗewa da kashe ƙuraje, ƙaiƙayi da dashewa. Na 20, lalle yana kashe infection sosai, rage buɗewa da wari. A dafa shi tare da kanamfari a zuba musk, tafarnuwa da bagaruwan mata, ana zama a ciki ko tsarki. 21, a samo ganyen magarya a dafa da lalle ana zama ko tsarki, infection zai mutu ko ya ragu. 22, shammar fennel kenan yana kashe infection in ana shan tea da ka sha da madara. Sai koyon tsafta, gyara da canza way of life ɗinki. In za ki shekara kina amfani da maganin infection, muddin baki daina abubuwan da suke ƙaro bacteria ba, ba za ku rabu da su ba. Allah ya sa mu dace. Jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu. Makullin Gida taku ce. Ku tabbata kun mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode.